Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri. Kashi na 33. Cikin faɗa Umma ta ce, "Jalila, wallahi zan ci buhun ubanki daga ke har Arshad ɗin. Na ce miki ki haƙura da shi ko? Ga hanya mafi sauƙi, amma kin gagara fahimta. Da me Arshad ɗin ya fi wannan?" Cikin katse ta Jalila ta ce, "Umma, shine a zuciyata, da hakan kawai ya fi shi." Bege mata baki Umma ta yi, kafin ta ce, "Bari ki ji in fito miki a mutum. Wallahi ba zan iya kokawar bin malamai da masu kuɗi ba. Ba zai yiwu in je in bada 30,000, mai kuɗi ya zo ya aje 100,000 ko 200, sannan ki tunanin za a yi mana aiki iri ɗaya da shi ba. A nawa tunanin fa kenan. Ban san ya naki yake ba a ƙaramar ƙwaƙwalwarki. Ki cire wata soyayya a ranki. A zamaninmu ne muke bin soyayya, kuma gashi muna cin ubanmu. Gata nake miki Jalila. Ki bari mu nutsu waje ɗaya tukuna mu yi abin da zai yiwu. Kar ki je ki saki reshe kama ganye. Ni dai na faɗa miki." Tana gama faɗa hakan ta miƙe ta ce mata, "Asuba ta gari. Bara in je. Ki saka net don yau akwai sauro." Daga nan ta bace ta nufi ɗakin baba. Jalila ta daɗe tana tafka da warwara, daga ƙarshe ta yanke shawarar ta bi zaɓin Umma. Haka nan ta haƙura da Arshad ba don zuciyarta tana so ba. Ta zo kwanciya kenan kiran Awal ya shigo wayarta. Tana gani har ta tsinke bata ɗauka ba. Tabbas duk tsaurin idonta da rashin kunyarta yau ta haɗu da kakanta. Kuma kalli, ba kunya ba tsoron Allah kiranta ma wai yake yi. Ita kan kafin ta samu ta sake iya haɗa ido da shi ma, ai sai nan da kwana 2 ko 3 ma. Miss call ɗaya ta samu daga gare shi, daga nan bai sake kira ba. Dan ba zai tsaya kucaka kamar ta tana ja masa aji ba. Waldo ya sa a ɗan rikice take har yanzu, wanda hakan ne ma ya sake tabbatar mashi da yarinyar sabon hannu ce. Ko banza ya san zai tsinci dami a kala, amma duk da haka zai yi sauri ne kawai abin da zai yi ya gama, ya kuma gano dalilin alakarta da Arshad, daga nan ya haɗa mishi bom ɗin da ya ga ya dace da shi, ita kuma ya wurga ta a dustbin. Dan ma kafin wani a cikin abokanayen nasa ya gano yana kula mace irinta. Dole dai kyakkyawa ce, tabbas tana da kyau, ta fanni daban-daban, wanda hakan ne ma ya sanya ya ɗan sake janta a jiki, amma dai duk da haka ba zai bari abokansa su san yana kula yarinya kamar ta ba. A meeting point ɗin da suka yi za su haɗu, a nan suka tarar da Khadijan tana jiran su. Ba tare da ɓata lokaci ba, Aslam ya zaro blank check ya miƙa mata, ya ce ta rubuta ko nawa take so. Muddin ta san za ta faɗi gaskiya abin da ta sani game da kes ɗin Arshad. Me yasa kake so ka saka ni? Ta yi masa tambaya tana mai kallon su. Fahimtar da Aslam ya za ta yi taurin kai ne yasa ya ce mata ko ta faɗa ko kuma ya ɗauke cek ɗinsa ya hana ta kuɗin. Kuma dole idan za a shigo court sai an je da ita, idan sunanta ya fito. Dan Awal ya ambato sunanta a cikin kes ɗin. Cikin tsananin tashin hankali da ɓacin rai ta ce, "Awal ɗin ne ya ambato sunana? Sannan abin naku har da court dama?" Arshad ne ya mata bayanin komai, sannan ya ɗora da cewa ina da rikodin ɗin waya da muka yi da Awal lokacin da ya ambato sunanki a ciki. Saboda haka ki taimaki kanki ki taimaki Awal ta hanyar faɗin gaskiyar iyakar abin da kika sani. If not, za ta rubuta da ke da Awal ɗin duk ranar da aka zauna a kotu. Domin kuwa shi Awal yana tunanin ya yi mini sharri. Sai dai kuma bai san iyaka wannan evidence ɗin na voice call ya isa ya ɗaure shi ta mau ba. Kuma dole abin ya shafe ki. Jikinta har rawa yake ta ce, "Dan Allah, zan gaya muku komai, amma kar ku gaya Awal ni ce na faɗa dan Allah." Nan ta hau zayyano duk abin da suke da buƙatar ji da zai taimaka wajen wanke Arshad. Daga ƙarshe ta ce gobe da sassafe ma su haɗu a nan. Za ta kawo musu duka takardu akan bayanan da za su taimaka wajen wanke Arshad ɗin. Sannan ta sake roƙonsa akan dan Allah dan Annabi kar su bari Awal ya san ita ce ta faɗa musu. Dan in dai ya sani to sai ya kore ta aiki bayan wulaƙancin da Allah kaɗai ya san kalar wanda zai yi mata. Sannan su yi ƙoƙari kar a shiga kotu saboda kada sunanta ya fito. Dan ta san nan ma za ta samu matsala da CEO bayan an yanke mata hukunci kuma kora ta biyo baya. Da wannan aikin ta dogara, kuma su uku ne a familinta, ita, mamanta, sai ƙanwarta. Babanta ya daɗe da rasuwa, ita ce mai riƙe da gidan nasu. Dan Allah, ta ƙara shi magana cikin haɗe hannayenta alamun roƙo. Thank you, Khadija. Shi ne kawai abin da Aslam ya ce mata, daga nan ya miƙe tsaye yana cewa na yi miki alƙawarin sunanki ba zai fito ba. Kafin ya ce rubuta kuɗin da kike buƙata, za mu wuce. Da farko cewa ta yi su bar shi kawai, sai da Arshad ya ce ai alƙawari suka yi mata tun farko, kuma ta faɗi abin da suke son ji, don haka dole su cika mata alƙawarin da suka ɗauka. Tukunna ta ɗauki blank check ɗin ta rubuta 300,000, suka yi signing suka wuce.
Sana yin gaba Aslam ya zaro wayar shi daga gaban aljihun rigarsa ya katse video call ɗin da ya saita ta ma kafin su fito daga mota. Ba su samu sun je wajen Awal ɗin a ranar ba, saboda busy ɗin da Aslam da Abba suka shiga, har ma da Arshad, don so suke su yi su gama shirye-shiryensu, su samu su buɗe kamfanin nasu soon. Misalin ƙarfe 9 na dare washe gari, bayan kowa ya dawo a ofis, an yi dinner da isha, suka nufi gidan su Awal. Domin suka fara cin karo a ƙasa tana waya. Faran faran ta karɓe su, bayan 'yan gaishe-gaishe Arshad ya ce, "Awal yana nan?" "Eh, yana sama, har ya kwanta ma. Wai ya gaji yau sosai." Ta ba su amsa. A tunaninta za su bari ne, amma sai ta ga Aslam ya miƙe yana cewa, "Yana nan a site ɗin nashi na da har yanzu ko?" "Eh," ta sake ba su amsa. "Mu je," Aslam ya ce da Arshad, daga haka suka nufi sama. Mom ta ji kamar ta bi su ta laɓe ta ji me ya kawo su, don tabbas ta san ba lafiya ba. Tunda dai Awal ba shiri yake da kowane daga cikinsu ba. Tana shirin miƙewa Daddy ya shigo, kamar ta koma ihu haka ta ji. Haka nan tana ji tana gani babu yadda ta iya. Ba dan ta so ba ta haƙura da laɓan da ta shirya yi. Kamar yadda Mom ta faɗa musu, Awal ɗin har ya kwanta. Har cikin ɗakin shi suka shiga, Arshad ya lalubo makunnin wuta ya kunna. Bacin nasa bai wani nisa ba, shi yasa ya saurin farkawa yana matsatsaka idanu. Da mamaki yake kallon su, kafin ya miƙe ya zauna akan gadon ya ce, "Lafiya? Za ku tashi mutum yana bacci? In fact, ba ku san babu kyau evading ɗin privacy ba?" Murmushi Arshad ya ƙarasa inda yake zaune a gefensa kafin ya ce, "Ai baka taki zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. So ka cire bacci daga cikin agenda ɗinka for now and start worrying about yourself." Tsaki kawai ya fara ƙoƙarin koma ya kwanta. Daidai na Aslam ya ƙaraso ya masa playing ɗin bidiyon da suka yi da Khadija jiya ba tare da ta sani ba. Jin murya Khadija ya sanya ya ɗago ya sa hannu ya karɓa, dan da farko ƙin kallon wayan maye. Sai da bidiyon ya ƙare, tukunna Aslam ya jawo stool ya zauna a kai yana fuskanta Awal ɗin. A hankali ya fara magana. "Awal, kai da Arshad ba ku da bambanci a wajena, amma I have to support wanda yake da gaskiya. Ka taimaki kanka, ka taimaka mana mu kashe case ɗin nan. If not, kai kanka ka san ba za ta yi maka kyau ba. In ka yarda kai supporting ɗinmu, ni na san yadda zan iya rufa maka asiri, in rufa ita Khadijan asiri, case ɗin ya mutu ba tare da sunan kowa a cikinku ya fito ba. Amma idan haka ce za ka yi taurin kai, to ba ni da wani choice da ya wuce in saki bidiyon nan. Kuma the first person da zan tura shine grandpa, followed by Sidat, daga nan su mom. Bayan su kuma har a MT Estate da company sai kowa ya ji kuma ya gani wallahi." Awal ya shiru yana lissafi. Duta inda ya duba ya zagaya ya zagayo ba shi da mafita. Da haka kawai yanke shawara haƙura. Amma fa sai ya gasa Aslam aya a hannu. Zai san ya taɓo shi. Sai dai abu na farko zai bari komai ya lafa zuwa nan da kamar wata 2 ko 3. Lokacin zai san waye ne Awal. Kuma zai tabbatar ya yi takun shi da kyau ta yadda ba za su samu damar kama shi ta kowace hanya ba. "Kai muke jira," ya ji murya Arshad. Ajiya zuciya ya sauke sannan ya murmushi ya ɗago ya kalli Aslam kafin ya ce, "Selfish bitch. Kar in sake jin ka ce da ni da Arshad ɗaya muke a wajenka. Ba na son munafurci. Gara kawai ka fito a mutum ka bi bayan brother ɗinka, ka bar yin wasu kwana-kwana." Miƙewa kawai Aslam ya ce wa Arshad, "Muje, he's not ready to negotiate." Sai da Awal ya rintsa idanun shi da ƙarfi yana mai jin takaicin abin da zai faɗa. Tukunna a hankali ya ce, "Truce accepted." Murmushi Aslam ya juyo ya ce, "Good boy. First of all, za ka kawo takardun da kace ka haɗa na wasu laifukan da za ka sake ɗora Arshad ɗin idan an je court. Sannan akwai papers ɗin da nake buƙata ka yi min zuwa nan da 24 hours." Dan ya zayyano mishi abin da takardun za su ƙunsa. "Zan haɗa tare da na Khadija in kai wa grandpa. Once ya accept, shikenan case ya mutu. Daga nan sai ka same ni, ni kuma zan goge bidiyon nan a gabanka. Har wanda na tura a laptop duk zan goge." "Sounds fair," shine abin da Awal ya ce, sannan daga nan ya juya ya kwanta. Ya ce, "Ku kashe min bulb ɗina idan kun tashi fita." Har za su wuce Aslam ya juyo ya ce, "Ina so kai promising ɗina ba za ka yi wa Khadija komai ba, saboda na riga na mata alƙawarin kare ta ta kowace hanya." Sai da Aslam ya kira sunan shi tukunna ya ce to, ba tare da ya juya ya kalle su ba. Arshad ne ya fara fita, sannan Aslam bayan ya kashe mishi bulb ɗin ya jawo ƙofar ɗakin suka wuce. Suna fitowa daga ɗakin Arshad ya ce, "Thank you. Case zai mutu ba tare da sunan kowa ya ɓaci ba." Murmushi Aslame sannan ya ce, "Ka fahimce ni kenan. Gara hakan ai, dan ni a ganina idan muka haɗa shi da grandpa rigima ce babba da Allah kaɗai ya san ta. Ni dai inda za a bi ta tawa, to da an bar magana ba da kamfani ɗin nan ga mutum ɗaya da grandpa yake sanyi. Rivalry kawai hakan zai janyo.
Da bitterness ɗin da Allah kaɗai ya san ƙarshen shi. Da safe, kamar yadda Khadija ta faɗa, haka ta kai takardu. Awal ma 24 hours suna cika ya cika alkawari. Da mamaki akan fuskokinsa suka dinga kallon irin sharrin da Awal ya kukkulla a Arshad kala-kala. Wanda tabbas idan takardun nan suka fita, to da wuya idan Grandpa bai sa Arshad ya ƙare rayuwarsa a jail ba. A take suka yaga takardun, sannan Aslam ya haɗa da na wajen Khadija da ragowar takardun da ya haɗa yake kuma buƙata, ya nufi wajen Grandpa da su. Sai da Aslam ya tabbatar Grandpa ya yarda kuma ya haƙura sannan case ya mutu. Tukuna ya dawo ya goge videos ɗin Khadija a gaban Awal kamar yadda ya yi alkawari. Sai dai kuma Awal ɗin bai kai ga barin wajen ba, message ɗin Grandpa ya shigo wayarsa. He's not serious, ba shi da lura, he's reckless. Shi yasa aka samu har kuɗi masu yawa haka suka shiga account ɗin Arshad instead of account ɗin Turawan da ya kamata a ce an tura. Gashi yanzu sun yi losing contract ɗin. Saboda haka gobe yana zuwa ofis ya kwashe kayan shi daga ofis ɗin MD ya maida ground floor. Da kyar Awal ya iya jan kafafunsa yana gani dishi-dishi ya fice daga side ɗin nasu ba tare da ya ce wa ɗaya daga cikinsu uffan ba. Ikon Allah ne kawai ya maida shi gidansu. Yana fita ba da daɗewa ba message ya shigo wayar Arshad, shi ma an maida shi aiki, amma ya samu demotion kamar Awal, a ground floor shi ma zai koma aikinsa. Murmushi ya yi bayan ya gama karantawa, ya tura Grandpa ɗin, "Thank you Grandpa a lot." Sannan ya miƙa Aslam waya yana mai cewa da babu gara ba daɗi. Kwata-kwata Aslam bai ji daɗin hakan ba. Ganin haka ya sa Arshad ɗin ya yi ta mishi nuni da dama ya san sai an hukunta shi ko da a ce an yafe mishi. So shi a ganin shi babu wata damuwa. Dama shi burin shi case ɗin ya mutu, kuma ya mutu. Don haka alhamdulillah. Ya san ƙarƙari a rage mashi salary, wanda shi salaryn ma da ake biyan shi kamar bonus ne, saboda kamfanin ya ja baya a harkoki daban-daban da yake wajen kawo masa kuɗi. Kuma yanzu ya san tunda a ground floor yake, to duk inda uku tai ya tashi. Hakan zai ba shi dama wajen focusing akan raguwar business ɗin shi da yake yi. Sai da ya ga Aslam ɗin ya fahimce shi tukunna ya ƙyale shi haka, suka faɗa wata hira. Dan a daren ranar Grandpa ya gama deciding, sannan ya rubuta kujerar MD ta koma hannun Aslam. Daga nan ya kira baban Awal ya ce ya ci gaba da managing ɗin brand ɗin mai turare na UK. Ko wata-wata ne ya dinga leƙawa, saboda ya san a nan ma akwai wani kamfanin nasu daban da yake kula da shi. Tunda yanzu Aslam ya dawo nan, to shi zai zama MD na nan. Saboda Arshad da Awal wawaye ne, ba su san aikinsu ba. Sannan baya buƙatar Aslam ɗin ya sake komawa UK. Ya isa haka. Magana mahaifiyar shi kuma insha Allah yana sa ran dacewa, dan ya yi booking ɗin appointment the best neurologist in the world. Za a kai ta ta gan shi. Insha Allah akwai alamar nasara. So ya yi arranging ɗin papers na change of position da aka samu a office. Insha Allah gobe da kanshi zai yi introducing ɗin Aslam as their new MD na wannan branch ɗin. Next week kuma sai su je UK ɗin, nan ma a yi 'yan tsare-tsare. Yana gama faɗin hakan suka yi sallama bayan baba Awal ɗin ya nuna mishi fahimta da amincewarsa 100%. Yana aje wayar ya kasa juya kalli inda mom take. Dan tun lokacin da ya fara waya ya ji ta miƙe, ta zauna a kan gado. Sarai ya san ko bata ji komai ba, to ta fahimci wani abun. Bai san ta inda zai fara mata bayani ba, da in dai akan Awal ne, to gaba ɗaya yanzu notukan kanta za su kunce. Shi kuma har ga Allah bai shirya hakan ba cikin daren nan. Kanshi ciwo yake, beside kuma yana tunanin riƙe manyan companies har biyu. Dan bayan mai turare, kamfani na oil da yake riƙe da shi is the second largest a family. Yana cikin wannan tunanin ya ji lallausan tafin hannunta akan kafaɗa shi. Ya yi shiru bai kula ta ba, hakan ya bata damar fara magana. Ka san dai na fahimci akwai matsala ko? Rashin sanar da ni da yin shirin ka sake saka zuciyata a cikin zulumi. Dan Allah ko menene ko mi ɗacinsa ka faɗa min. Please mijina. Ta yi magana tana amfani da tafin hannunta wajen shafa shi. Ya jiyo gare ta ya kamo hannunta ya riƙe, sannan ba tare da ɓoye-ɓoye ba, ya faɗa mata yadda suka yi game da zai koma MD na branch in UK, tunda Aslam ya dawo, shi kuma Aslam ɗin an bashi MD na nan. Dan kafin ya ƙarasa rufe bakin shi ta ce, "Awwal fa?" Ajiya zuciya ya sauke, kafin ya ce ya samu demotion, da shi da Arshad. Grandpa ya ce they are not capable. Mama wadda ranta ya ɓaci, hankalinta ya tashi, ba ta san lokacin da ta manta da duk wata karatun kisarta ba, ta ce, "Zancen banza kenan daga bakin mutanen banza. Wallahi ba zai yi." Tsawar da Daddy ya daka mata ce ta sanya ta ta ɗan saisaita hankalinta. Tunaninta ya ɗan dawo. Ba na son raini fa Adama. Ni ne mutumin banzan ko mahaifina? Hukunci ne ya riga ya yanke, kuma dole uban kowa ya bi. Idan kuma kina da ja, na tabbatar kin san inda zaki iya samun sa. Ai tun Awal bai kawo haka ba, tun bai gagare mu ba nake gargaɗin ki. Yanzu gashi an zo gaba da ba mu da wani choice wanda ya wuce muna ji muna gani mu dinga take laifukansa.
Muna ɓoyewa saboda rufin asirinmu baki ɗaya. Ko kin san irin kalar ɓarnar da yake tafka a ofis kuwa? Ba ki da abin da kika ɗora shi akai tun tasowar shi kawo yanzu. Sai ya bi duk wata hanya da zai bi don a mallaka mishi mai turare. Ko kina tunanin ban san me kike yi ba? Baki damu da kare mutuncinsa ba, baki damu da ɗora shi akan addini ba, baki damu, baki damu, baki damu ba da yawa, Adama. Tarbiyyar ma ba kya bashi, instead ina yi kina warware min. Gashi yanzu ya addabe ni, ya addabe ki. Kuma kwaɗayin mai turaren da kike yi, dutu yadda kika maida shi, ya sanya yana abu kamar psycho psycho. Gashi na yanzu instead of daga MD ya wuce CEO, gashi an maida shi ground floor. Wa gari yawa yake nan? Daga tent maimakon ya ƙara yin sama, amma instead ya dawo ground floor. Kin ga garin neman gida an rasa ido. Haka nan Daddy ya mata tatas kamar ya ari baki. Mom kan kasa daina bakin cikin ta tai. Haka nan ta dinga kuka wiwi har da majina kamar wata ƙaramar yarinya. Gana haka ya sa Daddy ya ɗan sassauta muryar shi. Ya ce, "Ki yi haƙuri Adama, da Awal da Arshad da Aslam duk abu ɗaya ne. Ko ma waye aka ba MT duk dai 'ya'yanmu ne. Kuma dama ni na daɗe da fahimta Aslam ɗin yake son ya bawa. Ko duba da ɗimbin soyayyarsa a zuciyarsa da kuma tausayin shi. Awal ya raina ki, amma still mu muka haife shi. Lokaci yayi da zaki fara nuna mishi daidai duk ɗacinta da kuma akasin haka. Idan muka zuba ido akan shi, especially yanzu da ya ga Aslam ya dawo, ina jiye mishi kar ya je wani shirman da za a ƙwace gaba ɗaya shares ɗinsa a duk ƙananan companies ɗin nan, sannan kuma a kore shi gaba ɗaya. Kin gani dai irin tarin soyayya da grandpa yake yi wa Abba. Na san duk da abin da ya shiga tsakaninsa har yanzu yana jin shi a rai. Amma ki duba ki ga yadda ya rufe ido ya tsame shi akan komai yanzu. To har gara Abba, dan yanzu shirin ma buɗe construction company suke yi shi da Aslam. To ki sa a ranki Awal aka yi wa abin da aka yi wa Abba. Shin wace sana'a kike tunanin zai yi? Gashi girma ya zo mishi. Lokacin tara iyali yayi." Mom ta yi shiru ta nutsu ta ba Daddy dukkanin hankalinta tana sauraron shi. Ba ƙaramin daɗi kuma hakan yi mishi ba. Da haka ya gyara zama ya ci gaba da mata nuni da abin da ya dace da wanda bai dace ba, da kuma yadda za su haɗu su gyara ɗansu tare da neman haɗin kanta. Sun daɗe suna tattaunawa, ganin ta aminta da hakan ga kuma nadama ƙarara akan fuskarta. Da har haƙuri ta bashi tare da alƙawarin yin amfani da shawarwarinsa. Hakan yasa ya janyo ta yi hugging ɗinta, zuciyar shi fes, cike da farin ciki, babu abin da yake buri a yanzu sama da ya ga Awal ɗinsa ya nutsu ya zama kamar sa Aslam shi ma. A haka ya ja ta suka kwanta, yana mai karanto addu'o'in bacci ya shafe jikinsa da shi. Yana ɗan shafa gashin kanta har bacci ya awon gaba da shi. Ganin ya yi bacci, Mom ta share hawayen da suka zubo mata, sannan ta miƙe ta zauna, ta galla mishi wata uwar harara, a ranta ta ce, "Sakarai kawai. Ana nuna maka annabi kana rantsa ido. Ko su ‘'yan uwan naka da kake takama kana nuna ‘'ya'yansu ‘'ya'yanka ne, bari ka ga ranar da za a ba wani mai turare, a nan za ka sha mamaki. A taƙaice shekaru ma suna ja, nan za ka fahimci da me shi ake yi." Ta ja filo ta sa a bayanta, sannan ta kishingiɗa a kan gadon, don ita bata ga ta bacci ba. Aiko bata yi minti 30 ba idea ta faɗo mata. Murmushi kawai tai, sannan ta ce, "Alhamdulillah." Tana mai ayyana a ranta gobe za ta je ta samu maman Aslam, ta sanar da ita Aslam ya dawo. Bayan ta san yadda ta yi ko ta halin ƙaƙa, ta ɗauki bidiyo ɗin Aslam da Arshad ko dai wani a cikin estate ɗin ba tare da an farga ba, ta yadda maman nasa za ta fi yarda idan ta gani. Jiyowa ta tana kallon Daddy wanda yake ta baccinsa. Ta yi murmushi ta ce, "Yi baccinka mijina. Awal shi ke da mai turare bi izinin layi ta'ala." Awal shi kam yana can abin duniya duk ya mishi zafi, ya rasa ta inda ma zai fara. Ya zaro waya shi ya hau online wai ko zai samu ya ɗan rage zafi. Sai dai yana hawa ya ci karo da message ɗin Jalila da alamun yanzu ta turo. Tsaki ya jefar da wayar don kwata-kwata ya kasa fahimtar spelling ɗin nata. Sannan ya gaza gane shin da Hausa ta yi magana ko da Turanci. Shi fa ya kasa fahimta alaƙata da Arshad kwata-kwata. Ya bugi cikinta shekaran jiya amma bai fahimci komai ba. Ganin she's not worth his time, ya sanya kawai ya kawar da tunaninta gefe, ya fara wanda ya san zai fishe shi.
Garin neman gira dai a rasa ido. Ai kai kake ɓata lokacinka a banza. Kuma ga dukkan alamu ka ɗebo da zafi, don wannan Jalila dai da uwarta ba za su barka haka ba. Mu je zuwa dai, wai mahaukaci ya hau kura. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.